Wannan tsutsa ita ce ta zo ta sami amfanin gona, kowane duk wanda ta hau sai ta share shi baki ɗaya, wani gurin, wani gurin kuma ta rage shi.
Tsutsa ce kawai muka Allah kawo mu, kawai sai muka ta zo kawai cikin dare ɗaya Allah kawo ta, kuma ta mamaye ko ina da ko ina, duk na kuskusa, ba nan kaɗai ba, ko ta mamaye duk na kuskusa nan. Ta mamaye duk kuma ta cinye inda aka nome da wuri ta canye shi, inda ba nome da wuri shine Allah ya taimake mu, kuma wasu duk ana ta heshe, kamar da ake heshen wake ake wani abu, aka Allah kawo jaraba. So da kamar kyau addu'a Allah ka yaye mana wannan jaraba, Allah ba mu ruwan sama masu albarka wanda ruwan zai tsannan. Saboda yanzu da ka cikin halin da ake yanzu, ga abinci ya mu wahala yanzu, ga kuma ba kuɗi yanzu, ga kuma za ta zo ta dame mu.
A tashin hankalin gaskiya bai da misali, ba a kwatanta shi da wani abu a ce yau ga ranar da wannan tsutsa za ta janye.
Tana cin gero, tana cin dawa, amma ta haima dawa illa ko masara, duk suna share su, amma shi gero sauro da sauƙi, amma masara, dawa sauƙi sauran Allah.
Ba ta cin wake, ba ta cin gyaɗa.
To za mu je sai mu ta addu'a kuma Allah ya gyara zukatanmu, mu shi ba mu lafiya, zama lafiya, kuma ruwan sama masu albarka wanda za mu samu za mu ci ga bakin mu kaɗai shan mu.
Mutane ana ta addu'a, ana ta roƙon Allah, ana ta ƙara gaya ma Allah. To kuma ana nan sai Allah ya kawo mamu ruwan sama tare da iska. Aka waye gari sai muka ga wannan iska da ya zo da ruwan sama, tsutsar ta ragu, amma da a yadda aka taho kowa ma ya ma haƙura sai ya sake shifka.